Safiya. Yau kuma mu kawo muku sabon shiri na Tsarin Safiya wanda muka kawo muku kowane ranar Litinin har zuwa ranar Juma'a. Yau kuma ni Khadija Kubra Kelani na zan kawo muku the Wednesday edition of Tsarin Safiya, inda za mu kawo muku motivational quotes, sannan kuma weather update. Bayan shi kuma mu kawo muku newspaper review, sannan kuma Bash Sarkin Zango ya zo ya zauna ya kawo muku entertainment segment na this Wednesday na Tsarin Safiya, insha Allah. But yau me ke faruwa? Jiya ECG sun zo sun ce kamar there is no need a kawo mana kowane timetable domin ba komi da ake kiran shi dumsor. Mun ji tsohon shugaban kasa na jam'iyyar NDC, shi John Dramani Mahama, ya ce kamar kasan mun san kamar akwai dumsor, yasa Electricity Company of Ghana su kawo mana timetable. Amma ECG wai su ba su kawo kowane timetable sabida ba kowane dumson da ya zo cikin kasa. Sannan kuma batun ECG gano kuma yanzu haka sun ba 91 hospitals 72 hours to biya bashin sun ba, in ba su yi ba an disconnect hospitals sun su. Sannan kuma batun Ato Forson da ke court, as it stands now, the Attorney General ya dismiss, ya drop charges against former health ministry. Yasa topics ga mun kawo muku details in the newspaper review segment. Amma yanzu dai bari mu kawo muku our motivational quotes of the day. Motivation mu na yau shine, please remember that the real purpose of Ramadan is to come out a better person at the end of the month. Please remember that the real purpose of Ramadan is to come out a better person at the end of the month. Wai ya kamata mu tunatar da kanmu cewa Ramadan, ainihin Ramadan, a watan Ramadan, azumi da muke yi, muna yin azumi ya so mu fito cikin azumi mu zama, let me say, more pious people, mu zama mu fi kan da muke before entering Ramadan. Shine and maybe before azumi wani na yana cikin wani halaye, yana da wasu halayen da bai da kyau, amma me shi ya pause wannan all those habits to fast in the month of Ramadan. Amma ba shi ne muhimmancin Ramadan ba ce kamar Ramadan ya zo saboda mu pause all those bad habits sannan muka kare shi mu je mu doki those habits kuma. A'a, Ramadan ne ya zo ne ya so mu shirya rayuwar mu da shi. In dai ka yi wanga one month without going back to all your old old habits, yana nuna cewa ka yi ka so you can go through all this in the coming months. Yasa aka kawo mu da Ramadan ya so mu gyara rayukanmu da shi. Yasa Ramadan dai dukkanmu mun san kamar Ramadan wata ne na alfarma sosai, wata ne da muke so mu zama better people, better Muslims, kaman kan da Allah da annabin shi suke so mu as mutane, balle ma musulmai, mu ci gaba da rayuwarmu. Yasa quote mu na yau ne kamar, please remember that the real purpose of Ramadan is to come out a better person at the end of the month. At the end of the month. It's in ka kare azuminka ba ka gani kowane sake cikin rayuwanka ba, sai ka tambayi question, ka tambayi kai ka question, azumin ga a kai shi da good intention ko ya aka kare azumi ne? Yasa in dai dukan muna so mu gani sakiya cikin rayuwarmu bayan azumi, sakiyan nan ne bai zuwa so guda, kadan kadan. Yasa ya kamata ka gan kaman wasu ababen da da kake yin ka soma barin su kadan kadan kadan, yasa har dai ka samu nasarar in developing your life or taking good characters or adding some new characters to your life. Yasa motivation mu kenan, muna fata mun yi amfani da shi a cikin wanga watan na alfarma. To bayan motivation mu, she mu je mu kawo muku weather update mu na yau, ya weather nan zai kasance da safin ga all various regions. Sai sa mun kawo muku weather update nan ba da jimawa ba.
Birnin Accra ga yau da safin ga mun sa ai muna rana sosai. Sannan kuma muka duba da northern sector, mun gane kuma wurin kuma aka za yi rana. Amma muka shiga cikin Western Region, wurin wai an yi to be partially sunny, meaning kamar an yi rana, amma dai ba irin ranar da za a yi maybe Accra da other regions nan. Yasa weather report muke nan da fata we'll pay attention to the weather, so mu ma mu take all the necessary precautions as far as this season is concerned. Amma before mu kawo muku newspaper review segment, muna so mu tuna muku about new Ramadan programs da muke kawo muku cikin wata azumin da ba ko inan da ake yin shi Baina TV, shine My Quran Journey. Kuma shekaran ga Ramadan 2024 new season da za mu kawo muku, mun kawo muku new face of My Quran Journey, inda za a kawo muku Quran quiz competition. Jiya mun yi balloting and select schools da za su an group schools into three categories. Kamar kan muka faɗi jiya, we having nine schools, and then these schools have been grouped into three categories. Yasa we have group A, group B and then group C. Kowane ranar Saturday an zo a yi quiz ga so mu gani how the kids are faring as far as Islamic knowledge is concerned. So My Quran Journey dai program ne da kanshi mun san kan da muke yin program kowane cikin azumi. Haka kuwa this year ba kowane different, za mu kawo muku ne kowane Monday har Friday from 5 p.m. to 6 p.m. Yasa in lokacin ya kai, ka ku je nisa da television ku, ku zo na ku duba My Quran Journey so ya impact rayuwar mu as far as azumi is concerned. Kan mu manta motivation mu na yau, ya kamata har dai mu fita cikin azumi mu zama waɗanda muka tuba. Yasa duban My Quran Journey kuma ya kara muna imani, ya kuma ya kara muna ilimi na addini. Kamar isa My Quran Journey host mu na shine Amir Mukhtar, zai zo ya kawo muku wannan program wani ranar Litinin har ranar Asabar from 5 p.m. to 6 p.m. And then looking at the Quran competition da muke fadiwa kuma, jiya mun we called on sponsors a zo a taimaka ma wannan shiri, domin in ka taimaka ma Allah, you've still done a little. Isa Allah ya ba da Allah ya ba ku, how should I say, may Allah help you to assist program mun gaiso mu samu nasarar wannan program, which is My Quran Journey, da zai zo muku from Monday to Saturday. To gashi flyer nan dai na kan screen, da hosting Amir Mukhtar, da Quran ambassador, shi zai kawo muku wannan shiri henceforth. Yasa ku kasance da Baina TV na za mu kawo muku all the interesting and educative Islamic programs. Sannan kuma ga Ramadan series kuma, jiya mun kawo muku episode 2 of the Ramadan series. Shi ma muna kawo muku every day for 30 minutes. Shi ma it will be something ya kamata a follow. Ga darasin aure da understanding Islam, dukan mu shirye-shirye mu da muka kawo muku na Baina TV. So mu bari azumin ku kuma ya yi very interesting, and then aside that, again, more knowledge as far as Ramadan is concerned. So away from My Quran Journey da all other program da zamu kawo muku cikin azumin ga, she mu ce mu gaida SS Beauty Zone. SS Beauty Zone suke kawo muna kayan kwalliya da muke amfani da su cikin gidan ga, from makeup to skin care. Isa in kuna neman su, suna Nima Alaska. As the shows go na mun dibiya number su kan screen, wanda kuke son ku je ku sai kayan makeup ko kuwa kayan skin care, ku je SS Beauty Zone. SS Beauty Zone wai your number one skincare product for all your number one shop for all your skincare products and accessories. A yanzu za mu je wani hutu, muka komo mun kawo muku da newspaper review segment. Kasance tare da mu.
Ni ban sha ni da yan gulma ai, ni ban sha ni da yan gulma ai, ni ban asara bacin banza wai, ni ban sha ni da yan gulma ai. Alhaji Sambo ya bari yaran gida, ina waje su da shashaye. Mata ta kira bai doka, ya bari su da yunwa, ai mai kuwa. Yaya baba ya hada, Ji kunya. Hajiya Fati da gulma. Ta tashi ta san maganan kowa. Wayyo kai. Yau tana nan ga gobe tana nima. Amma gidanta bai da kyau, ba ta dogon kuwa. She she she. Kin ji kunya. She she she. Yaran nan ba jin magana, ba su jin shede shede shegantaka. Na ce yaran nan ba jin magana, shede wasan banza ai kunni kunya. She she she. She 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 she. She she she. She she she. She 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 she.
Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah. Amin. Wani asibitin kulawa ta hanyar kimiyya da gargajiya ya samu lambar yabo na bakar tarihi a Ghana, Amurka da kuma nahiyar Afirka a matsayin asibiti wanda ke bayar da kulawa mai kyau ƙwarai da gaske. Asibitin Amin Scientific ce cibiya da ke bayar da kiwon lafiya ta hanyar babban fasaha wanda ke bayyana duk cututtuka kuma ya warkar da ku. Sun taka rawa wurin magance cututtuka na yau da kullum. Akwai kwararrun likitoci masu kwantar da hankali wajen kula da marasa lafiya. Asibitin Amin Scientific na kuma ba da kulawar homeopathy, naturopathy da kuma reflexology. Shin rashin aihuwa ne ko wani cuta daban? Kada ku dubi ko'ina, insha Allahu Amin Scientific zai warkar da ku kuma ku shaida kamar yadda mutane da yawa a Ghana da ƙasashen waje ke yi. A Accra, asibitin Amin Scientific Herbal yana domin bayan Smith Flat da kuma Lashibi Klagon kusa da Ashaiman Under Bridge. Amin yana da cibiyoyi da yawa a ƙasar Ghana. Za ku iya samun su akan wayannan lambobi domin gane cibiya mai kusa da ku: 0244 227 192 ko kuma 0207 229 505. Amin Scientific Herbal.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Lokaci ya kai mu kawo muku newspaper review segment. Muna da papers nan da za mu kawo muku headlines da later abokan aiki na su masu shigo cikin so mu kawo muku karin bayanai na newspapers. Sai na farko na riƙe da The Herald newspaper. The Herald newspaper, muka je kan front page The Herald newspaper, where GNPC head board others milking corporation to death. Salary per diem and traveling allowances ballooned. Sannan kuma government and Asantehene render Komfo Anokye medical doctors homeless. State bungalow sold to private developers. Ga kuma still on the front page of the Herald, where Bawumia launches Ghana card number at birth tomorrow. And then Ghanaian prison officers lured with KFC rice and drink by escapees. Stop lying about cause of Dumsor, ECG boss kuma kenan. Yeah. So this is to where ECP boss, EAC EP boss charges at government as Jinapor finds his voice. So this is on the Herald newspaper. Muka je kan the Daily Guide.
The Daily Guide wai election 2024, EC shoot down NDC drone operation. Jiya mun ji kamar yan NDC wai during election sun kawo drone so to protect election, or they going to, as part of them being vigilant, sun kawo drone. Amma EC wai wurin bai, that thing will not happen sabida election polling stations them they are sun zama security zones, isa it will not happen. Sannan kuma AG drops charges against Dr. Enimana in ambulance case. Shi da Ato Forson aka charging su with causing financial loss to the state, batun ambulance da suka incur. Amma dai Godfrey Dame ya drop charges against Dr. Enimana, inda ake sabida inda aka kai shi court ya samu alibi ne ce shi bai da lafiya and all that is because of that, with some other reasons an charge one and drop those charges against him. Sannan kuma NLA boss elected ALA vice president. Ga hoton Sami Awuku na muka je back page kuma mun gan dreams drawn against Stade Malien. I think this has to do with the All African Game da ke faruwa daga Ghana ga. Yes, so this is it for on the Daily Guide. Sannan kuma muka doki the Ghanaian Times. The Ghanaian Times wai your most authoritative newspaper, wai lay down arms, engage in dialogue. Wanga issue batun misunderstanding da ke happen daga Nkwanta kenan, akwai wani conflict wurin, so an ce su ministan ya ce musu kamar su samu hankuri, so a yi a tattauna a duba kan da za a gyara magana. Sannan kuma NDC government will investigate land looting in Ga Adangbe area, former President Mahama kenan. And then President opens Made in Africa Energy Technology and Confab in Accra. Shi na Ghanaian Times kenan. This is on the front page of the Ghanaian Times. Then the Daily Graphic. Daily Graphic where Trade Minister orders uniform cement prices across country. And then we will prioritize well-being of the people. Mahama kuma kenan. And then floods imminent this year. GMH warns. Mun gane kamar Ghana Meteorological Agency wai shekaran ga from March, tsakanin March har May, an yi ruwa sosai, which might lead to flood. Isa suna warn mutane su mai da hankali. So this is it on the front page na Daily Graphic. Sannan kuma the Chronicles wai EC warns NDC, sorry, you can't fly your drones on election day. And then Ghana does not need Mahama, NPP youth organizer kenan. Sannan kuma GIS to deploy staff at consular offices in Ghana, Ghana mission abroad. Retired NBNI officers escaped death by a hair's breadth. The New Crusading Guide kuma Sami Awuku elected vice president of Africa Lotteries Association. Sannan kuma ga story Vodafone da yanzu ya zama Telecel kuma. Sannan kuma ga story na Zanda Tech Ghana CEO charges women. So this is it on the New Crusading Guide. The Daily Analyst kuma wai ECG to disconnect Korle Bu 37 and Ridge Hospital over 261 million debt. And the National Cathedral site perfect for modern pediatric hospital. Jifa Gamoshi kuma natan da ta kawo kenan regarding National Cathedral. And invest in developing tech skills of Ghanaian youth, says Vice President Dr. Bawumia. So NDC, Mahama kuma we will create sustainable jobs for Ghanaian youth. So these are some of the top stories kind the Daily Analyst. Kuma muka je kan online portals mu, muka je kan Citi Newsroom, wai stories da ke make headlines wai ECG gives 91 hospitals 72 hours to settle debt or be disconnected. Sannan kuma doctors na Komfo Anokye Teaching Hospitals kuma wai sun je strike saboda ba su da wurin kwana. And then Imani Kwesi Anin sue AG over appointment of heads of uniform security. Sannan kuma Ato Forson batun trial shi wai AG drops charges against former health minister. This is some of the stories on the Citi News Room. Kuma another story, muka je kan 3news.com, su ma sun kawo batun Komfo Anokye Teaching Hospital doctors da za su je strike. Yes, sannan kuma 10 of security heads complete constitutional amendment is key, ACP Agbozo, shi ma nashi kenan. Muka je Star FM Online kuma, wai su ma sun kawo batun ambulance cases da aka drop charges against the former health minister. Sannan kuma ongoing dumsor is due to mismanagement, gross abuse of funds, minority kuma kenan. And then akwai wani a bizarre story here wai attempted murder, wai my former guard shot at me, tied my wife to toilet seat. This is a sad story and wani ke narrate kan da wanda ke mai aiki ya attempt ya kashe shi da matan shi. So we bring you details of this and all the remaining stories making headlines the newspaper da safin ga later. Ba da jimawa ba, colleagues na sun join mu, shi mu kawo muku the discussion of the newspaper review. Ku kasance tare da mu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. O you who have believed, decreed upon you is fasting, as it was decreed upon those before you, that you may be righteous. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Watan Ramadana ya sake dawowa, wata mai muhimmanci ƙwarai da gaske a rayuwar kowane musulmi.
Na'am, lokacin takawa da muke yawaita alaka da Allah da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta kai. Wannan tana da muhimmanci ƙwarai da gaske a gare mu a Baina TV kamar yadda take a gare ku.
Dalilin da ya kamata ka mai da mu baitin Ramadaninka, daga suhur da buɗe baki da Lailatul Kadir da abin da ke tsakani duka, za mu yi muku hidima mafi fahimmi da jan hankali domin sakawai.
Za mu kasance ma'aikatanku a Baina TV Baitin Ramadan.
We, together with a team of hardworking and intelligent minds, will keep you educated,
informed, and most importantly, journey with you throughout this holy month of Ramadan.
Baina TV Baitin Ramadan, sahibinku na Ramadana.
Ramadan, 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 ya Habib, Ramadan.
Kasuwan Baina, kasuwan Baina, tallace-tallace. Baina TV na kawo muku kasuwan Baina kan screens ku. Shops da kuke da shi da kuke sayar da laces, mayafayya, shaddodi, takalmuna, chains, tularin wuta, kayan da ake sawa ake use ma daki da mutane. Jama'a, ku zo kan Baina TV. Muna so mu tanye ku, ku kara kanku customer da riba. Insha Allahu. Suna na Aisha Muktar, magajiyan kasuwa.
Don tallatar da kayayyakinku a kan shirin Kasuwan Baina, ku tuntubi lambar waya kamar haka.
I love you, Psycho.
Even if it was the devil who should come and sit on top of us in Ghana, by virtue of certain procedures, certain practices, the devil cannot get away with doing whatever he wants. He would necessarily have to do what the people expect of him.
Wani lokaci muka yarda da shi kamar yadda yake, wani lokaci muka yi tambaya kuma muna neman amsoshi masu ma'ana. A kokarinmu na ware gaskiya daga karya da farfaganda, a matsayinmu na 'yan ƙasa masu haƙƙi a cikin lamuran siyasa, mulki da tattalin arzikin ƙasa.
Breaking the eight, we shall in 2024.
Meanwhile, Government borrowing continues to spiral out of control.
A kan wannan shirin Ma'auni, muna bin amsoshi da mafita yayin da muke sanya 'yan siyasa da jami'an gwamnati a kan dandalinmu mai girma. Kasance tare da tawagarmu mai matukar amfani a shirin Ma'auni, shirinku na siyasa mai fadakarwa da ilmantarwa a tashar talabijin da kuka fi so.
Wontumi is just a small boy.
Ma'auni yana zuwa muku a kowace ranar Laraba da Juma'a da karfe 8 na dare a kan Baina TV. Baina TV, connected to your world.
Medɔ Nyame. President Akufo-Addo, mɛma wo showdown. Vice President, mɛma wo showdown.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Goalie Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء قرب ربي، بك روحي وقلبي قد صار. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month.
Welcome you, O holy month of Ramadan. I welcome you, O holy month of blessings. In you I seek nearness to my Creator. For you, my soul and heart has been purified.
رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month.
Ramadan, Ramadan,
the month of forgiveness.
Ramadan, Ramadan, the month of blessing. Ramadan, Ramadan,
oh, the month of peace.
Ramadan, Ramadan, the month of love.
Ramadan, Ramadan مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر الرحمة، رمضان، رمضان مبارك لكل مسلم.
Gafuru mun gode, Jabbaru mun gode, Rahman mun gode, Al-Latif mun gode, mun gode, Ar-Rahman mun gode, Ar-Rahim mun gode, Al-Jabbar mun gode, Allah mun gode, Ar-Rahim mun gode, Ash-Shakur mun gode, Al-Jabbar mun gode.
Yau je bai. Ya Allah, muna gode ma da abin da kai mana. Muka duba kudu, arewa da duniya, ba wanda ya kamata mu bautata wa face kai, kai kaɗai ne Gafurur Rahim, zan masujada.
Ya Rabbal Alamin, Maliki Yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Don na duba abin da na bi cikin da yanda na kai, shaidan ce kawai na gode ma Allah da Annabi. Ya duba ni tun lokacin da nake jinjiri, babin da zan ce shaidan durkusan so ma zikiri. Masani kai kaɗai ne, ba wanda ya kama da kai, ga girman kai ya Allah, kai ne sarkin sarakai.
شكرتم لأزيدنكم. If you are grateful to me, I'll increase your bounty. Allah said, Allah said, Allah said, Allah, mun gode, oh, mun gode. So I'm ever grateful, mun gode. Yeah, that is what I keep saying. Allah, mun gode. Ar-Rahman, mun gode. Ar-Rahim, mun gode. Al-Jabbar, mun gode. Allah, mun gode. Ar-Rahim, mun gode. Ash-Shakur, mun gode. Al-Jabbar, mun gode. Allah, mun gode. Gode.
Okay, wani lokacin na duba ta rayuwana, ana ta binciken safarishin ga zafin rana. Shami ne kaman butulce ma mahalci na kai, shan farfado in koma ga Ubangiji na. Fada ka she ka sha sarin mota ka sare ni, rayuwa ta banza da ke gudana ka fidda ni. Wa mushe mani miyan wa meci Allah sarki, many many yomie, I mean my enemies. Them they want time my progress down physicality. But God dey my back, I'm strong spirituality.
You dey make them dey fear my ability. Oshe o Baba have the best personality.
Yeah, Allah. Mun gode, Ar-Rahman mun gode, Ar-Rahim mun gode, Al-Jabbar mun gode, Allah mun gode, Ar-Rahim mun gode, Ash-Shakur mun gode, Al-Jabbar mun gode, oh, mun gode, Rahman, Allah mun gode, mun gode. Jalla Jalaluhu, sarkin sarakai. Jalla Jalaluhu, mai samani kasanai. Ya Allah, sarkin sarauta.
Ni ban sha ni da yan gulma ai, ni ban sha ni da yan gulma ai, ni ban asara ban cin banza wai, ni ban sha ni da yan gulma ai. Alhaji Sambo ya bari yaran gida, ena waje su da shashaye. Mata ta kira bai doka, ya bari su da yunwa, ai mai kuwa. Yaya Baba ya hada. Kaji kunya. Hajiya Fati da gulma. Ta tashi ta san maganan kowa. Wayyo kai.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Yau za mu kawo muku da newspaper review segment ga at this time dai muka duba the Daily Guide, front page of Daily Guide, which is an interesting story here. Jiya mun ji the NDC party wai as part of being vigilant towards 2024 election ga do sun kara drone cikin aikin being vigilant, so a samu inspect, su samu 2 million vote. That's the goal, to samu over 2 million votes. Isa kan da za su yi achieve wannan, su samu drone ya ina all the polling stations to be monitoring. But EC wai bai faruwa, bai yiwuwa a kawo musu su samu su use drone sabida wurin ya zama security zone, and for that matter ba su wannan dama su kawo su iya su, how should I say, su iya su monitor election. Yasa su nemi wani different way of doing that. Yasa yanzu haka dai muna da sure har dai a ce marice yan minority sun kawo muna response. But then question nan ne, drone nan in ba da shi ba, ba su samu kowane hanya da za su monitor election su ya so a samu a yi mu samu free and fair election. Amma da EC as it stands now, wai dai ba su wannan dama su kawo drone wurin election. Kuma sannan kuma da Herald so Bawumia launches Ghana Card number at birth tomorrow. Wai in Allah ya da gobe an launch Ghana Card. In aka haifi yaro, sabon jariri, wurin sha a bashi Ghana Card number. Mun san kamar cikin kasan ga in yaro ya kai 18 years, sannan ma sometimes 16 to 18 lokacin ake ba mai shi dama ya samu takardan as a citizen. Ba yanzu wai in yaro dai ya aka haife shi, wurin haifuwa shi a bashi da Ghana Card number right at birth. But then question nan ne, shin Ghana Card da za a ba yaro right after birth na yana da muhimmanci ko kuwa a'a bai da kowane muhimmanci? Ba dai Bawumia in Allah ya da gobe an launch wannan service, duka na part of the process ya so a make sure kamar ana samun data mutane, kuma aka samu data mutane ya bar aikin government kuma ya yi sauƙi, ya so a samu a share the national cake ne kai kan kowa. Amma in dai kan da za a implementing shi ya saura shine sabon magana. But batun LGBTQ ga har yau mutane dai na maganan shi. Muka shiga news portal su mu kowa na maganan LGBTQ. Jiya an samu John Dramani Mahama on video inda shi ma yake explain dalilin da ke bai san dalilin da yasa president mu har yau yana jiran waransu issue na ke court sannan ya sign bill. Meanwhile, ba kowane doka inda ya hana president signing wannan bill ya so ya zama law. But yanzu haka president mu dai yana jiran issue, tun da issue na court, ba maganan shi da yawa. Amma dai mu ji shi tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama maganganun da yi regarding those statements, sannan kuma ba da jimawa ba mu doki ra'ayinku game da wannan topic.
It is now an issue of legislative and legal issues. Parliament has done its work. According to the majority leader, the bill has not landed on the president's table, but indications we are getting is that he says he won't sign it because somebody has filed a suit with the Supreme Court. So it's become entangled with some legalese. Reverend S.N. Mensah talked about it a few days ago, and what he said has gone viral. But we'll just continue to watch and see what happens. But this is what the reason for being self-reliant is. If you are not self-reliant, that's when people can dictate to you. If we were self-reliant, nobody will come and ask us to do this or to do that. And so one of the key economic policies we must pursue is one of self-reliance. And it's been done in this country before. For those of us who are old enough, we remember General I.K. Acheampong's time, Operation Feed Yourself, Operation Feed Your Industries. Self-reliance was the aim that that government was pursuing, so that we could be proud, dignified people because we're able to feed ourselves. And so that will be part of the key policy that we pursue, so that tomorrow somebody won't come and tell us to do this or that, because if you do that, I will do this. And so that's something that we should look at.
Shi tsofin shugaban kasa John Dramani Mahama, some few weeks back mun kawo muku wani video da shi ma a lokacin da yake vice president da aka tambaye shi batun sha'anin LGBT ga, bai answer straightforward ba. Answer da ya bayar ne shi, as it stands now, as at the moment, Ghana ba mu da wannan statistics, balle ma mu gane wane ne su, wane ne suke aikata wannan mummunan aiki. But in dai aka samu statistics nan, sannan a educate mutane su a try accepting su. Isa that was what he said lokacin da yake vice president na. But yanzu, kamar yanzu haka, as it stands now, ya bayyana kamar shi dai he's not interested in this LGBT, kuma bai son. He even said that da shi ne ya bari ya sa ya so kar law ga ya implement. But the question ne, menene difference na yanzu? Domin some time ago ka zo ka ce kamar kana son kai babu da statistics, aka samu statistics na and educate mutane regarding that issue. Amma yanzu don we are not in power, you are saying otherwise. Kamar dai batun LGBT na siyasa na so ya shiga cikin, ce siyasa ya shiga, batun siyasa ya shiga cikin wannan issue, which is not supposed to be like wanga maganan kasa ne da ya kamata a duba. But ya yi wani statement da ya ce kamar ababen ga duka na faru saboda we are not self-reliant. Self-reliant, ya kawo batun Acheampong da ya kawo Feed Yourself, sannan Operation Feed Yourself kenan da lokacin Acheampong aka yi. To yanzu Ghana, me ke hana mu mu zama self-reliant? Me wani irin mataki za mu doke so mu ma a ce kasan Ghana ba mu depend kan wurin su countries in order to get some relief? Domin inda kamar kan da ya faɗi, inda muna da 'yancin kanmu, da ba wanda zai zo ya dictate muna kan da za mu live life mu. But talking about Feed Yourself, gashi kuma dai mun duba Operation Feed Yourself nan kuma na kama it's very closer to planting for food and jobs nga, because inda an ci gaba da wannan improvement, da maybe mun samu sauƙi to be part of agriculture, growing agriculture sector da zai kuma zai kawo ma kasan kuɗi. Amma da question muke tambayan ku, viewers mu da safin ga shine, ya za a yi a kasan mu Ghana ga mu samu incin kanmu? So batun LGBT ga, ko da ma president ya zo ya sign, mun san sanctions da zai zo kan mu as a country. Are we ready for it? Ko kuwa even if we are ready for it, wani mataki shugaban kasa za su zo su ajiye so mu ma mu bi? Yasa kun ya ku shigo muna da ra'ayin ku kan 055 3683010, 055 3683010, ko kuwa kun ya ku send na comment kan social media page mu na Facebook ko kuwa YouTube with the hashtag Tsarin Safiya. So mu ji ra'ayoyinku, mu ji views ku regarding that LGBT plus. What is the way forward? Shin mun samu mun kai inda president ya zo ya sign bill ko kuwa a'a? Magana tun da dai maganan na court, bai kamata a ce kamar kowa ya yi batun LGBT ba. Sannan kuma batun dumsor kuma, shi ma kun ya ECG wai as it stands now ba dumsor, amma mutane da dama na complain about dumsor cikin areas ku. Shin kuna face wannan issue dumsor ko kuwa issue ruwa? Muna so mu ji ra'ayinku kan 055 3683010, 055 3683010. So mu ji ra'ayinku, sannan kuma mu samu mu tattauna da ku. And then still on ECG kuma, gashi wai sun je su disconnect 91 hospitals, sun je su disconnect 91 hospitals, an ba su 72 hours su biya all their debts. In ba su biya ba, an disconnect hospitals. Question nan ne, wani mataki ECG suka doki sannan suke son su disconnect hospital within 72 hours, almost 261 million Ghana cedis a biyan ba biya ba? That means rayukan mutane they are quite at stake kenan, mutane da suke hospital, because lokacin dumsor an samu instances da because of dumsor, saboda ba light, aka rasa mutane. Isa mun zo na irin ababen ga kuma su kara su faru. Ina za mu, where are we heading to as a country? 67 years on ke ga an kashe muna light.
Light in hospital saboda bashi. Sannan kuma gashi batun LGBT. As a country who 67 years, in dai batun kasa ne, Ghana is still young, amma 67 years is quite enough a ce muna iya muna take, we make some decisions on our own. Is self-reliance kan da John Dramani Mahama ya faɗi, is it the way forward? Ko kuwa in dai muna so mu zama self-reliance, how are we going about it? Ku shigo muna da ra'ayinku kan 055 3683010, 055 3683010, ko kuwa ku send muna messaging kan Facebook page mu na Baina TV, kan Facebook Baina TV, ko kuwa kan YouTube, ko kuwa kuma kun ku send muna messages nan kan WhatsApp line da muka kira, which is 055 3683010, sannan mu ji rayukanku regarding all those topics gan da ya zo da safin ga. So muka duba kan the Ghanaian Times kuma, the Ghanaian Times sun kawo story na John Dramani Mahama na ganda ya ce kamar NDC government will investigate land looting in Ga Adangbe area. Wai ƙasashen da ake satawa ake sayar, wai suka zo power sun make sure kamar sun duba wannan issue na so a samu justice. Muka duba page 7 na the Ghanaian Times, wai the flag bearer of the National Democratic Congress in the 2024 elections, John Dramani Mahama, has promised to investigate the looting of lands in Ga Adangbe when voted into power as president. Among other things, he said he would establish a commission of inquiry to look into lands that were given to state for specific purpose but have been looted. Interacting with traditional leaders in the Greater Accra Region as part of his Building Ghana tour, which started on Monday, he said his promise was in line with the law which enjoins the government to give back lands which were no longer going to be used to serve the purpose of which they were given. So President, tsofon shugaban kasa John Dramani Mahama, shi ma wai abin da zai yi kenan idan aka vote mai ya zo power, ya je ya karɓi ƙasashen da ya investigate ƙasashen government da mutane ke loot in the Ga Adangbe area. Maganin da president ya faɗi kenan as part of his Building Ghana tour. And then Daily Graphic kan screen mu da muna gan the Chronicle, inda batun drones gan da muka yi, because ya EC ba su ba da minority dama su kawo drones wurin election polling station saboda wurin ya zama security zone, and because of that ba su wannan dama. And then Mahama, NPP youth organizer kuma wai Ghana does not need Mahama. Shi ma nashi kenan da yake nuna kamar Mahama an taba kawo shi, an gana abin da ya yi sa yanzu haka kasan Ghana bai need, ba mu son John Dramani Mahama ya komo. That is from the youth organizer na NPP, maganan da ya kawo. Amma muka duba the Daily Graphic, inda aka kawo mana batun ruwa, ba da jimawa ba an fara muna ruwa, wai from March to April to May wai an yi ruwa sosai, isa a mai da hankali. So wai the Ghana Meteorological Agency has warned that the distribution of this year's March to April May rainfall may lead to more localized flood in places along the coast and its inland areas. It also said flash floods may occur during the peak of the season, which may lead to flooding in especially low-lying areas and in both places along water courses in this year's seasonal forecast. So magana su suka kawo, suka bar Daily Graphic suka report on that kenan, and which means waɗanda suke kusa da ruwa, kan da kasan kamar kana inda kake, it's more of a waterlogged area, you should be warned kamar maybe unguwanka flood ne ya zo, sai a fara ana neman mataki those areas, sannan ma a fara a da riga shi. Mahama, you prioritize the well-being of the people. In dai ya zo aka ya samu 2024 election na in ya win, ya prioritize election, ya prioritize the well-being of the Ghanaian citizen.
Shi ma maganan shi da yake sai muka je kan page 13 na Daily Graphic story na wurin da Mahama ke nuna wa inda kan da zai iya prioritizing the well-being of the people, where the National Democratic Congress flag bearer John Dramani Mahama has given an assurance that the forthcoming NDC administration will prioritize the well-being of the people by appointing officials from all corners of the country to uphold the principles of inclusive governance enriched in the constitution. Mr. Mahama made this commitment in response to the concerns raised by some traditional leaders in the capital at a meeting held at the Regional House of Chiefs at Dodowa last Monday as part of 3-day working tour of the Greater Accra region. So, in an address, sorry, in an address, the chiefs, Mr. Mahama unveiled plans to construct a new conference hall for the Greater Accra Regional House of Chiefs while repurposing the current structure into a museum to celebrate the rich culture heritage of the region. Isa Mahama kuma na shi ma and as part of trying to prioritize the well-being of the people, ya promise sarakai kamar ya samu su da new regional House of Chiefs, sannan kuma a doki the old one will be turned into a museum inda za a display culture, the beautiful culture of the Ghanaian people. Sannan kuma wai the interaction with the chiefs marked the commencement of part of his nation-building execution, which have already spanned 9 out of the 16 regions across the country. Following his visit to Dodowa, the former president visited the Abossey Okai spare part market in Accra to interact with the traders and address their concerns. Mr. Mahama expressed his gratitude to them for their vital role in the nation's economy. So Mahama, na shi yanzu yana as part of his tour ya ƙoƙari 16 regions ne, ya yi 9 out of the 16. Shine sakarin jiya that was last Monday ya je Dodowa, ya je meet sarakai inda ya ba su plans shi da zai zo ya taimaka ma the development of the country. Isa story na the Daily Graphic kenan. The Daily Graphic masu ma suna batun drone da NDC suke son su kawo, but interesting one, doctors in Komfo Anokye Teaching Hospital wai za su je strike sabida ba su da wurin kwana. And kuma muka duba kan the Herald, wai government and Asantehene render Komfo Anokye medical doctors homeless, wai state bungalows sold to private developers. Yasa and because of that yan doctors wai sun je strike. Kuma duka mu mun san muhimmancin doctors, kuma dai suka je strike duka mun san the problems or let me say the issues da zai kawo muna cikin gari. So in the government wai an sayar da bungalow, wurin kwanan su duka an sassayar, sannan kuma an kara shi sarkin Kumasi wai Asantehene kenan, an merging shi, an kara shi batun sayar da bungalows hospital. So as it stands now, doctors nan da inda ba su wurin kwana ba, abin ba yanda za su yi su koma wurin aiki su yi aiki. Isa this is it from the Ashanti Region. Kuma su ma maganin su kenan, doctors da suke Ashanti Region kuma maganin su kenan. Sannan kuma a jiya wani video ya surface online inda muka gani MP for Awutu Senya West, Madam Jazela kenan, da ita ce kamar ya kamata majority leader Afenyo Markins ya zo ya ba da hankuri ko ya apologize to Nana Jane Opoku, kuma ba Nana Jane Opoku Agyemang kawai ba, duk mata, sabida ya doki her woman, her femininity aspect, ya try ya reduce her, how do I call it, ya try ya reduce girmanta, inda ya nuna kamar ita ta zama tsofuwa, kuma inda take Ministry of Education ba ta yi aikin da ya kamata a ce ta yi ba. Mun san kamar Afenyo Markins ya withdraw wannan statement daga parliament. The same day he made that statement, an bari ya withdraw. Amma gashi mata da women caucus in parliament suna kira on Afenyo Markins ya apologize to mata duka, sannan kuma especially to Nana Jane Opoku Agyemang. Ita Jezela ita wai the most intriguing aspect wai they are all from the central region. She is from the central region, ko vice running mate na John Dramani Mahama, ita ma tana, she's come from the central region. Sannan ita Gisela, they are also from the central. Ita me yasa zai yi irin sa derogatory comment kan wa'inda kai da ita duka we are all from the same region? Yasa ga video nan kan screen mu, mu ji ita Madam Gisela.
Our flag, our running mate, and we will not accept this. We demand an apology. She is 70 years old. She's a strong, beautiful woman, intelligent. She has all it takes. Well accomplished, all it takes to be a running mate. She qualifies in every single way, and she qualifies in every single manner. But we cannot be having this kind of talk. It's almost like trash talk. We will not accept it in this chamber. And Honorable Afenyo must apologize, must withdraw, and must do the needful. For somebody who taught him communication skills, this is not what she taught him. Nana Jane taught me as well. This is not what I exemplify. So he should better go back and revise his notes and do the needful. And this is a sign, and it implies that either he does not respect the aged woman even in society.
Yes.
Nobody has in this chamber, as of today, has spoken about the age of President Akufo-Addo, who was equally old.
Actually older.
In fact, even older, even when he came on the seat. So please, we demand an apology. And we are not taking this lightly at all. And the Central Region is very offended by this. He is from the Central Region. He should know better and he should do better. And the women of Winneba should also rise up and tell him that what he's saying is wrong. His behavior is wrong. He should not be personalizing this. She has nothing to do with state of the nation. The nation is in coma. It's comatose. You should figure out how they're going to fix it. After 7 years, they should not be complaining about the NDC this or the NDC that. They should get their act together, and he, as a majority leader, should lead that. We will not tolerate this. He should apologize to Nana Jane and to the women of this country, especially after we've just had an International Women's Day celebration. It's almost like he's insulting. The whole week has been ours, and we have been applauded and we have been praised and we have been acknowledged. Just to run women down like this. One woman who has been a vice chancellor before of one of the biggest universities in Ghana. Please, we do not accept this. We do not accept this.
It's no better. And we ask that the leadership of the NPP, together with him, apologize to us as members of the NDC and also to Nana Jane officially, because this was superintended over by the second deputy speaker. Some of us rose, we were on our feet protesting that he should stop him from going ahead. We are not happy. All the ladies here, please, let's stand against this type of statement. If a man at 70 plus could be a president, a woman at 70 plus could still be a vice or a running mate.
If you have listened to the SONA debate, unless you don't want to speak the truth or address it as such, consistently and repeatedly, our colleagues have been coming after our flag bearer, Dr. Bawumia. None of them spoke without referencing Dr. Bawumia. I mean, making all sort of aspersions and allegations against him. We heard him. The minority leader himself also did it. He did same. You can go for the Hansard and look at it. The countless number, multiple times he attacked the minority leader. What did the majority leader say? He said that we've had enough of Dr. Bawumia, and it's the same people. Dr. Bawumia and the old Prof is the same people. And they're even looking at the age of Prof. There is Prof John Mahama and Prof, particularly on Prof, the age. He said that there's no sense of agency. But he said, perish the thought, in the event of they even winning, and Mr. Mahama would do just a term, reasonably to be taken over by the vice president. In this context, Prof will be too old, so there's no sense of agency. I don't think this is an attack. And look, even in our standing orders, if somebody says something that is impugning wrong motive, you have the right to rise up at where you are and take the person on. They just, well, we know it's a strategy. You know, first of all, our colleagues should also learn to be tolerant. They should up their sense of tolerance. When Ato Forson and co were speaking, we all listened to them. If, assuming without admitting that the majority leader has said something which borders on a personal attacks on Prof, that's not how to go about it. But we will be kind enough, and that is how democratic we are. We always show the way. If it is the case that the mention of Prof and her age is their problem, we will depart from there. But the fact will be told, the story will be told. The abysmal performance of John Mahama and the administration, that will continue to expose that. Let nobody begin any crusade that we went On a viral attack on humanhood, that we will never do.
To, maganan da muka yi from both parties kenan. Wurin su ma we have the thought that it was uncalled for minority su zo su ce kamar a Afenyo Markin ya zo ya respond ko ya zo ya apologize to that, because equally su ma suna kira, they call names, they call the vice president, the president names. It's there's no need da a ce kamar sun fito sun zo sun yi magana. Wurin su kuma na da right cewa kamar faɗan da suke yi, faɗan mata duka suke yi, ko faɗan matan NDC ake yi, saboda in dai an duba na Jane Opoku Agyemang, she's for running mate obviously na NDC. Isa ya yi kamar matan NDC.